Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsayuwar Wata wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Wata ɗaliba malam ya sa ta kira masa ita, sannan ya dawo cikin ofis ɗin ya zauna. Mintuna tsakani Maryama ta yi sallama a bakin ofis ɗin da tiran tallarta aka. Kallo ya fara ƙare mata tun daga sama har ƙasa kafin ya samu kuzarin faɗin, "Shigo daga ciki, magana zami." Ƙirjin Maryama ne ya buga sosai saboda mugun tsoron da ya shige ta, domin jikinta ya bata babu lafiya. Da ɗarɗar ta shiga cikin ofis ɗin rungume da tiranta a ƙirji. Gyaran murya yayi kafin ya ce, "Menene sunanki?" Ƙirjinta yana dukan lugudan uku uku ta ce, "Sunana Maryama." "A wacce unguwa kike?" A ɗarare ta faɗa masa, "Murnar Talikai." Sai da ya shirin ɗan lokaci sannan ya ce, "Na ji karatunki ya burge ni saboda kina fitar da haruffa kowanne a mahallinsa. A wacce makaranta kika yi karatu?" Ta ce, "Bana zuwa makaranta. Yaya Abba ne yake koya min a gida." "Yayanki ne?" Ta ɗaga masa kai. "Okay, idan aka tashi daga makaranta zan bi ki mu je ki kai ni gidanku. Ina so na yi magana da mahaifinki." Shiru ta yi masa kafin ta ce, "To." Ta miƙe da tire ɗinta a ka ta koma mazaunin su na 'yan talla. Zuciyarta cike da tunanin dalilin da yasa zai je gidansu da abin da zai faɗa idan ya ji. Lokacin da aka tashi sai da ta jira ya gama yi wa ɗaliban wani aji darasi, sannan ya sake kiranta ta zo ofishin, wanda a lokacin ofishin cike yake da sauran malaman makaranta. Dan da yawan su sun halarta kamar yadda ya nema a wurin su domin su ji karatun Maryama kamar yadda ya ji a bakinta ba tare ta sani ba. Maryama a tsakiyar malamai sai zara idanu take yi tana kallon bakunan su domin ta kagu ta canki dalilin da yasa aka haɗa mata wannan taron. Kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kallon ƙasa da tiran tallar ta matsa a tsakanin hammatarta da ƙugunta. "Am Maryam sunanki ko?" Ta ɗaga kai tare da ƙara shan jinin jikinta cike da faɗuwar gaba. "Ya sunan mahaifinki?" "Baba Tahir." Tambayar da wani malami ya yi mata kenan bayan ya kafe ta da ido. Ta amsa a ɗarare tamkar za ta zura da gudu. "Yawwa Maryam, yanzu karatunki muke son ji kafin mu je gidanku. Kin yi sauka koko da saura?" Maryama ta ɗaga masa kai tana faɗin, "Saura kiris na kammala Bakara a karatun da yaya Abba ya yi min, amma dai gaba ɗaya na gama duka." "Masha Allah malama Maryam, to karanta mana Suratu Tauba mu ji yanzu." Sai ta ƙara matse tiranta gamgam a jikinta sannan ta gyara tsayuwarta har da rufe ido. Ta fara yin ta'awizi da basmala sannan ta shiga rero musu karatun tiryan tiryan cikin zazzakar muryarta mai kashe jikin mai sauraro. Shiru ofishin malaman yayi banda gyaɗa kai da jijjiga kawuna babu abin da suke yi. Har sai da suka dakatar da ita sannan ta yi sadaqallahu azim ta tsaya tana mayar da numfashi. Masha Allah kawai ke tashi a cikin ofis ɗin. Ita dai tana tsaye a gaban su kirjinta yana bugawa kafin Malam Rabi'u ya gyara murya ya ce, "Wannan yarinyar idan ta samu gyara a makarantar nan sosai za a samu fiye da abin da ake so a wurinta. Don haka kamar yadda na faɗa miki za mu je gidanku domin mu gana da mahaifinki saboda wannan baiwa taki ta fi ƙarfin ki zamo 'yar talla a makarantar nan. Jira na a waje, yanzu nan zan fito ki kai ni gidan naku." Maryam ta janyo kafafuwanta ta fito bakin barandar ofishin ta zauna, zuciyarta cike fam da farin ciki. Sai da ta tuna yawan kuɗin da ake shiga makarantar ta ji kamar ta sulale ta yi tafiyarta saboda ba ta so a ɗora wa Inna Delu nauyin da ba za ta iya ɗaukewa a saman kanta ita kaɗai ba. Hakan yasa ta bi umarnin zuciyarta akan ta sulale musu ta yadda ba su ganta ba ma balle ta kai su wurin Inna Delu a wahalar da ita. Zumbur ta miƙe ta nufi bakin gate tana jin zancen da wata ɗaliba take yi da wata lokacin da suke ƙoƙarin ficewa su ma. "Na kasa mamakin iyar gyaɗa Nafisa, wai ko kin ji karatunta kuwa? Gaskiya ban taɓa jin daɗin karatu irin nata ba, dan ko Habiba Adamu da Aisha ba za su nuna mata zaƙin murya ba. Aisha sa Hausawa ke faɗin ɗan hakin da ka raina shi yake tsokane wa mutum ido. Don haka ki ga mutum ki bar mutum kawai inda kika gan shi, domin kowanne bawa da kalar baiwar da Allah ya yi masa." Daga haka ta ɗauke hanyar ta ta tsallaka titi ta bar su da kallonta tare da bitar zancen. Maryama tafe take zuciyarta tana saka mata barin zuwa makarantar baki ɗaya, sai sun manta da zancen za ta koma saboda tunanin ci da shan da Inna Dela take bata kawai ai wata bajinta ce mai girma bayan lele da gatan da take nuna mata tamkar jikarta ta jini. Don haka tsawon kwanaki 2 ba ta zuwa kai talla makarantar saboda ta ce da Inna ba ta da lafiya. Ita kuma ta ce ta yi zamanta har sai ta samu sauƙi domin hankalinta ya tashi sosai da ciwon nata. Gaba ta saka ta har kemis aka bata magani. Maryama ta shiga ɗora wa cikinta magani domin kawai Inna ta ƙara gasgatawa ciwon nata na gaskiya ne ba shiri ba. A rana ta uku da daina zuwa tallar, tun da safe suka jiyo sallamar wata yarinya a tsakar gida. Inna da ke matsawa Maryama ta sha fura ta ajiye kwanon furar ta fito tana amsa sallamar idanta akan yarinyar har ta gama sanar da ita abin da ya kawo ta. Malam Rabi'u ne ya ce na shigo na kira masa baban Maryama yana ƙofar gida. Kafin Inna ta yi magana Maryama ta zaro ido daga cikin ɗakin saboda sunan Malam Rabi'in da ta ji a bakin yarinyar. Jinin jikinta ta sha tana sauraron maganar da Inna ke cewa, babanta kuma eh ya ce a yi masa sallama da shi yana ƙofar gidan nan yana jira. To ke ma jira na ɗauko mayafina dan ba a haɗa gudu da susar baya. Yarinyar ta rufe baki tana dariya. Inna ta shige ɗaka ta ɗauko zaninta tana rufawa yana zamewa har suka isa ƙofar gidan. Cikin ladabi Malam Rabi'u ya gaishe.
Ta tare gyara tsayuwarsa. Kallon mamakin da Inna take aika masa yasa ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Wurin mahaifin Maryam na zo Inna, idan yana ciki a yi min magana da shi. Sauri nake yi, ɗalibai suna jira na a makaranta." Ya ƙare maganar tare duba agogon da ke tsintsiyar hannunsa. Baki a sake Inna ta ce, "Duk da dai aka ce gajen haƙuri shi yake kawo me aka shuka, amma dole na tambaye ka tun a tashin farko, me mahaifin Maryama zai yi maka?" Murmushi ya fara yi sannan ya ce, "Da ganin na zo neman sa ai Inna, kin san banza ba ta kai zomo kasuwa. Wani abin alheri ne ya kawo ni wurinsa saboda dalilin ‘yarsa Maryama, wacce Allah ya yi wa wata baiwa da kuɗi ba za su iya saya ba. Idan yana nan ki kira shi mu yi magana, idan kuma ya fita zan bar miki sako sai a sanar da shi." Inna ta ce, "Fito da zancen ka kai tsaye yaro, domin abin kasuwa na mai ciniki ne. Ni ce uwa da uban Maryama duka. Idan ma bashin ku ta ci, ka faɗa min zan biya ko nawa ne, tun kafin ka tara min mutane a ƙofar gida a yi tsammanin wani na kashe. Inna ki yi haƙuri, tun farko na faɗa miki alheri ne ya kawo ni, amma tun da ke ce uwa da ubanta duka, bari na yi miki bayanin abin da ke tafe da ni kai tsaye kamar yadda kika buƙata. Da farko ni malami ne a makarantar Darul Qur'an, wato makarantar da Maryama ke zuwa kai talla. Na ji karatun ta ranar Lahadi a lokacin da na shigo makarantar da ƙudurin ladabtar da ɗalibai masu wasa da karatu, amma cikin ikon Allah karatunta da na ji sai ya sa jikina yayi sanyi matuƙa, wanda shine ya ja ra'ayina na zo neman ta ido rufe, domin hukumar makarantar mu za ta ɗauki nauyin tallafawa baiwar da Allah ya yi mata saboda nuna kwaɗayin samun irinta a cikin ɗaliban da muke da su. Don haka idan kin amince kuma babu tawaya a cikin neman kuɗin da take yi muku, muna buƙatar ta zamo ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar mu." Guda Inna ta saki sosai tare da faɗin, "Gadon Ari sai fanna. Dama jikina yana bani Maryama wata ajiyar Allah ce. Na ji daɗin wannan bayanin naka, kuma na yi alƙawarin ko nawa ake biya a shiga makarantar ni zan biya mata. Don haka kada ka damu, idan har ba za ku hana ta tallan da take yi mana ba, babu wata damuwa, na amince. Amma kafin nan nawa ne kuɗin shiga makarantar, domin na je na fara haɗo kan kuɗin tun yanzu na baka abin da ke hannuna ka ajiye kafin na kawo sauran. Murmushi Malam Rabi'u yayi cikin sarewa tare ɗarɗar akan abin da yake son sanar da ita, wanda yake tunanin kamar ba za ta yi na'am da shi ba idan ya furzar da ta cikinsa, domin yanayinta da yanayin gidanta ya tabbatar masa suna buƙatar taimako idan sun samu, balle a dakushe musu karsashin neman kuɗin da suke yi ido buɗe, a toshe musu hanyar da suke samu. Amma dole ne ya faɗa mata, domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa, kuma faɗar gaskiya ya fi muguwar sallah. Ya ce, "Magana ta gaskiya Inna, hukumar makaranta bata baiwa duk wani ɗalibin da ke makaranta daman yin talla ba. Wannan kuma doka ce wacce aka shimfiɗa ta ga dukkan ɗalibin da ke karatu a cikin makarantar, wacce ta shafi hana talla a makarantar da ma wajen makaranta duka. Amma zancen biyan kuɗi, ko ficikarku ba a ce ku biya ba, za a ɗauke ta ne kyauta, kuma za a ba ta littattafai da kayan makaranta duka a kyauta, amma da sharaɗin babu talla. Idan kin amince shi kenan, amma idan kin ga yanayin rayuwar yau da kullum ba za ta ba ku damar ajiye tallan ba, hukumar makaranta ta aminta ta ci gaba da zuwa tallanta. Amma wannan alfarma ce mai girma gare ku wacce muke so a yi muku, amma idan babu damar hakan sai a rushe zancen." Haba yaro, aikin magaji ai bai hana na magajiya, ina laifin ta yi karatunta kuma ta yi tallarta a lokaci ɗaya? Gaskiya Inna, ba zai yiwu ba a haɗa taura biyu a tauna a lokaci guda. Don haka yanzu zaɓi yana hannunku, ku zaɓi guda ɗaya ku bar ɗaya. Ni zan tafi saboda akwai darasin da zan gabatar, lokaci har ya gota. Ya ƙare maganar yana duba agogonsa, yana ƙoƙarin barin wurin. Inna Delu ta yi hanzarin faɗin, "Dakata mana, ai ka jira ka ji me na yanke ko?" Tsayawa yayi yana ɗan murmushi mai sauti sannan ya ce, "Har da wani suna kuma zaki kiran da shi?" Ta ce, "Ai komai ma zaka ji. Ni dai yanzu tunda har haka tsarin dokar taku yake, na amince ta yi karatun a bar tallan. Ubangiji ya ba mu abin da muke samu ta wata hanyar da ba mu tsammani ba. Amma fa ku sani duk safiyar Allah sai kun mun cefane har gida, tunda kuka toshe min hanyar samu na cikin siyasa." Yar dariya yayi sannan ya ce, "Duk da aka ce biyu tafi ɗaya, amma a wannan gabar ɗaya ake buƙata saboda tsaro ba dan tsoro ba. Idan kika yi haƙuri ba cefane ba, wata rana Makka ma za a kai ki da wannan karatun nata. Ke dai ki yi fatan Allah ya ƙara buɗa mata kwakwalwar zuba karatun da za a koya mata idan ta je." To amin, Ubangiji ya shige mana gaba. Amma kuma ai cinaka na cinawa ba rowa bace, tunda za ku karɓe min ita, ai ya dace ni ma a bani toshiyar baki ko? Ta ƙare maganar tana dariya, shi ma yana murmushi mai sauti ya bar ƙofar gidan tare da ɗalibar da ta kawo shi gidan yana cewa, "Ki sha kuruminki kamar kin yi bako ya mutu, amma ban yi alƙawari ba." Ta ce, "Ho, ɗan magana, idan ɗan kaciya bai ci kaza ba, ai ba za a bari yayi bara ba.
Allah dai ya saka muku da alheri. Daga haka ta koma gida, zuciyarta cike da tunanin yadda za ta yi idan ta rasa cinikin da Maryama take yi mata a makaranta, saboda ba ƙaramin rufa mata asiri tallan yake yi ba, domin a rana ɗaya tsakanin aya da gyaɗar nan tana mata cinikin 1000 da 'yan kai, wani lokacin ma gaba ɗaya ake siyarwa, sai dai ta dawo da taramfayau. Wannan shi ake kira faga ƙoshi ga kwanan yunwa. Zancen zucin da take yi kenan kafin ta koma ɗaki, inda ta tarar da Maryama zaune akan gado, fuskar ta a sake tamkar an yi mata wata bishara, saboda dukkan abin da suka tattauna ta ji da kunnuwanta, domin ta kasa jiran har sai ta dawo ta sanar da ita. Hakan yasa ta saɗaɗa a hankali ta laɓe cikin soran, sai ta ji sun gama faɗin maganganu masu muhimmanci sannan ta dawo ɗakin. Amma farin cikin da take ciki ya hana ta komawa ta kwanta, kuma ya kasa ɓoyewa akan faffaɗar fuskarta. Inna zama ta yi a bakin gadonta cikin sanyin jiki ta ce, "Dare ɗaya Allah kan yi bature Maryamu, wannan kiran da kika ga yarinyar nan ta yi min alheri ne ya kwankwasa mana ƙofa, kuma da yardar Allah burin da nake da shi a kanki da fatan da nake yi wa rayuwarki ta gaba duka sun kusan cika, kuma ina ji a raina ta wannan hanyar ce zaki gano iyayenki a duk inda suke." Murmushi mayalwaci ne yawan za akan fuskar Maryam kafin kuka ya subace mata ta sako daga kan gadon ta riƙe kafafuwanta, kanta ta ɗora a saman cinyar Inna ta fara rera kukan da ita kanta ba tantance mizanin da za a ɗora shi ba, balle ta auna nauyinsa, amma kuma tabbas dole a kira shi da kukan farin ciki dan yarin jayi bakin ciki a wannan lokacin. Rarrashinta Inna ta fara yi cikin karyayyar muryar kuka, dafa da kanta da ke saman cinyarta kafin ta dawo shafa kusumban da ke gadon bayanta, hawaye yana zarya daga idanuwanta zuwa fuskarta. Tace, "Ina tausayin ki Maryamu, ina tausayin irin rayuwar da kika tsinci kanki a cikinta, amma babu komai, wani hanin ga Allah baiwa ne, tunda ba a yi ki kurma, gurguwa ko makauniya ba, idan da rabo kusumbin jikinki ba zai tauye ki ba yayin hawa tsanin da zaki taka matakalan nasararki domin ki cimma burin da nake miki fata a nan gaba. Ubangiji ya albarkaci rayuwarki Maryamu, kuma ya nuna min iyayenki da danginki kafin ƙasa ta shafa idona." Kukan da take yi bai hana ta faɗin amin ba, saboda har cikin zuciyarta take jin Inna a matsayin uwa, uba kuma danginta baki ɗaya. Domin zama da ita ya sa ta samu yancin da bata samu ba a duniyar zamanta a gidan Baba Atta. Saboda duk soyayyar da su Mama Ruki suka nuna mata a baya, babu wacce aka yi ta dan Allah sai ta Abba da ginshikinta Baba Auta. Bayan kwanaki 2 aka kammala mata dukkan wasu tsarabe-tsaraben shiga makarantar. Ranar ta fara zuwa a matsayin ɗaliba, kallo ya nemi komawa sama a wurin Aisha da ƙawayenta. Saboda Maryama ta faɗa wa Inna cin kashin da suke yi mata, hakan yasa ta zaunar da ita ta bata sabuwar lakcar da za ta kare kanta daga rashin mutuncin su, har ma ta kwaci wuyan hannunta idan sun nemi kawo mata sabon ganganci. Har tattaki ta soyi musu a gidajensu domin a yi musu iyaka da Maryamu. Ita ce ta hana ta zuwa saboda ta nuna mata rashin amfanin hakan. Gudun ta watsawa abin fetur wasu su kama sanadin takakkiyar da za ta yi ya janyo mata wani raini. Tunda ta jefa kafafuwanta a cikin makarantar, ɗalibai suka dinga binta da kallo suna mamakin ganinta babu tiran talla, kuma dagwas-dagwas take sanye da kayan makarantarsu. Ganin ta nufi ofishin malamai kai tsaye suka dinga gulmarta suna nuna waɗanda ba su hankalta da ita ba. Baki sake suka dinga kallonta har ta shige cikin ofishin. Ashe da gaske ne da aka ce ba za ta sake kawo mana gyaɗa ba. Ban ji daɗi ba wallahi. Wai dama tsohuwa tana saka uniform? Ba fa tsohuwa bace kuma take tafiya a doke, ba ta miƙewa tsaye kamar yadda muke. To dama mai kusumbi ai baya iya miƙewa tsaye kyamkyam. Allah ya sa malam taliyar 'yan mata ya koro ta daga ofishin su da bulalarsa. Ire-iren maganganun wasu daga cikin ɗaliban kenan, kowa da abin da ya sha masa kai. Har zuwa lokacin da suka ga Malam Rabi'u ya fito daga cikin ofishin tana biye da shi har suka shige wani aji. Maryama tafiya kawai take yi a baya ɗugui-ɗugui cikin kayan makaranta. Zuciyarta ɗauke da ɗoki da shauƙin ita ma ta zama 'yar makarantar Darul Qur'an kamar kowa. Tamkar yadda malaman suka gama faɗa mata cikin ofishin saboda su ƙarfafa mata gwiwa ta saki jikinta ta yi karatun da ake mata kwaɗayi. Gaban ajin Malam Rabi'u ya tsaya bayan ya yi musu doguwar sallama. Ganinsa ya sa nan take ajin ya yi tsit tamkar babu kowa a cikinsa. Maryamu da ke gefensa ma kamewa ta yi tamkar wata sabuwar 'yan sanda. Ya ce, "Ga sabuwar ɗaliba mun samu mai suna Maryam Tahir, wacce a yanzu ta zamo ɗaya daga cikin ku, saɓanin sanin da kuka yi mata a baya a matsayin 'yar talla. Don haka daga yanzu sunanta ya tashi daga mai gyaɗar da kuka sani ya koma Maryam Tahir kamar yadda asalin sunanta yake. Babban kashedin da zan yi muku akan ta shine shakiyancin da kuke yi mata a baya, wanda a yanzu sanadinsa za mu baiwa ɗalibi ko ɗaliba hutun zama a gida har zuwa lokacin da za ku gyara halayenku. Saboda haka doka ce ga kowanne ɗalibin da ke cikin makarantar nan, duk wanda ya sake kiranta da mai kusumbi zai karɓi horo mai tsanani kafin mu kora shi zuwa gidan iyayensa. Don haka idan kunne ya ji," suka ƙarasa masa da faɗin jiki ya tsira. Sannan ya nuna mata wata kujerar da ke gaba ta zauna kusa da wasu ɗalibai guda biyu, waɗanda yana fita suka kwashi jakunkunansu suka bar ta cikin kujerar ita kaɗai. Maryam ta dukar da kanta saman teburin tana sharar ƙwalla Jefi saboda tsabar haushin kyamar da ake nuna mata, kamar ita ce ta yi kanta a yanda take. Ni ma da ina da iko da na canja wa kaina halitta ko dan na rabu da kusan binnan na huta. Zancen zucin da take yi kenan kafin jan kunnen Inna Delu ya shigo kunnanta, tamkar a lokacin take farta mata maganganun. Kaf faɗin duniya babu wanda ya fi ki Maryamu, matuƙar ba da tsoron Allah ya ɗara ki ba. Dan haka kada ki raga wa dukkan wanda ya nemi nuna ki da ɗan yatsa, saboda ba baiwar uban kowa kike a faɗin garin nan ba, balle ki zauna a mayar da ke saniyar ware. Ki daina hangen duk wani mai ƙoƙarin ɓata miki rai akan halittar da Allah ya yi miki. Ki kwantar da hankalinki, ki yi karatun da ya kai ki cikin makarantar nan. Dukkan wanda ya guje ki zai dawo ƙarƙashin ki idan Allah ya ara mana numfashi a gaba. Ki fasa ki jikinki na ce, dan babu maraya sai rago Maryamu. A fiki halitta ki fi mutum dacewa da rabautar ribar jin daɗin rayuwa. Matuƙar kika sa auduga kika toshe kunnuwan sauraron masu dogon baki. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi saboda sabon karsashin da ya shigo zuciyarta ya zauna. Ta ci alwashin dannar kanta da zuciyarta domin ta samu abin da ya kai ta. Gudun guntayen matsaloli su hana ta kwashe karatun da ta je ɗiba. Tun daga wannan rana ta ɗaura ɗamarar neman ilimi ido buɗe. Duk abin da aka koya mata babu wuya ta kwashe cikin ƙwaƙwalwarta. Kyamar da ake nuna mata kuma ta juya mata baya, tamkar ma bata san ana yi ba. Masu yin ma da suka gaji da aikin banza harara a duhu dole suka zubar da makamansu saboda ganin an zo garin su za a ci su da yaƙi. Domin duk malamin da ya zo ajin ita ce farkon wacce yake tambaya idan ya zo darasi ko da bayan ya gama. Ƙoƙarin da take nunawa da ƙwazo yasa aka daina kyamar halittarta, aka dawo nuna mata hassada ƙiri-ƙiri babu kunya balle sakayawa. Domin takanas Malam Rabi'u yake ware ta yana yi mata darasin abubuwan da bata sani ba a baya. Kwakwalwarta ta washe sosai ta yanda dukkan abin da aka haska mata sai ta damƙe tamkar mayan ƙarfe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.